Tantiranci Sabon Salo, kashi na 15. Ko da ya fito falon duk suna zaune, suna ta hira har da Jafar da ya koma kamar abokin Sauban. Dukkaninsu da kallo suka bi shi, domin duk sun ɗauka baya ɗakin saboda wannan dukan da Sauban ya yi wa ƙofar, amma bai buɗe ba. Shi ko Sheikh Jalal cikin kamewa da jin kunyar mahaifiyar tashi, ya zo kusa da ita ya zauna tare da ɗora kanshi akan cinyarta, yana faɗin, "Barka da wannan lokacin, momina." Fuskar shi ta shafa cikin soyayyar ɗan nata, ta ce, "Yauwa, barka dai babana, ka fito?" Shiru ya bai ce mata komai ba. Su kuwa ƙannan nashi sai a lokacin suka gaida shi. Kana auta Salma ta ce, "Ya Shek, ashe kana nan, kana ciki kana ta bacci tun ɗazu momi ke ta neman ka, har da dukan ƙofar ka ya Sauban ya yi." Hannunta ya kamo ya ce, "To ai ga na auta kuma ga momin ko," ya faɗa yana ɗan ciza leɓen shi na ƙasa saboda murɗawar da marar shi ke mishi. Ita ko cikin yarinta ta ce, "To amma ya Shek, ai ka ce ba kyau mutum ya riƙa yin bacci bai yi addu'a ba, shi ke sa nauyin bacci. Me yasa kai nauyin bacci yau?" Ido Sheikh Jalal ya zuba mata, kowa da ke wurin ya bi ta da kallon mamaki, yayin da Sheikh Jalal ya rintsa idon shi yana mai jin nauyin wannan tambayar da ta mishi. Cikin suɓutar baki ya ce, "Ba bacci na yi ba auta, ba ni da lafiya." Cikin tashin hankali duk suka zaro ido. Kana Latifa ta miƙe ta ce, "Me ke damun ka ya Sheikh?" Ta faɗa har idanunta sun fara cikowa da ƙwalla. Shiru ya bai ce mata komai ba. Momi ma kallon shi kawai take yi, amma ba ta yi magana ba. Sauban ne ya dube shi cikin damuwa, ya ce, "Ya Shek, to ko mu je asibiti ne?" Idanuwan sai ya buɗe da suka yi jajir. Ya kalli Sauban zai yi magana kenan wani dogari ya rangaɗa sallama, kana ya nemi izinin shigowa. Bayan an ba shi izini ya shigo ya gaida su cikin girmamawa, sannan ya ce, "Mai martaba ya ce ya zo da Sheikh Jalal." Aiko kamar jira yake yi ya miƙe cikin ƙarfin hali da takunsa cike da jarumta ya bi dogarin, yayin da Sauban suka take mai baya. Ita dai momi da kallo kawai ta raka su. Suna fita jakadiya na shigowa tare da wasu kuyangi bayanta ɗauke da manyan ledoji masu tambarin masarautar Sharha. Durkusawa ta yi kusa da momi ta ajiye uku daga cikin ledojin tana faɗin, "Ranke daɗe, wannan kayan za ku sa a gun bikin 'yanci. Gimbiya Habiba ce ta ce na kawo muku, ku shirya zan zo mu fita tare, domin an fara taruwa, su ma za su fito yanzu." "To fa, masha Allah, shikenan ba damuwa, insha Allah ko yanzu za mu fito," cewar momi tana karɓar ledojin. Tashi suka yi suka nufi ɗakin Sulaisha. Bayan sun fito ta ajiye, jakadiya kuwa ta shiga bathroom ta haɗa mata ruwan wanka masu ɗumi tare da turarukan wanka na buzaye. Kana ta fito ta nufe ta. Tada ta ta cikin lallami inda da ƙyar ta samu ta tashi saboda maganin bacci da ke aiki a jikinta. Taimaka mata jakadiya ta ta miƙe tsaye tare da taka ƙafafuwanta a hankali. Ba laifi ta ɗan rage jin zafin da take ji. A haka har suka isa bathroom ɗin, sannan ta fito ta bar ta don ta yi wankan. Kayan da suka zo da su ne ta fidda, ta shiga zuba musu turaruka masu sanyin ƙamshi, wanda kayan sun fito ne takanas daga gun mai martaba Zaidul Abidin. Sulaisha kuwa bayan ta yi wanka, ta jima tana gasa ƙasanta sosai, kana ta fito sanye da rigar wanka. Wajen miro ta nufa tare da ɗauko jakarta, domin a ciki kayanta na shafa suke. Sai da ta shafa jikinta da mayuka masu sanyin ƙamshi, kana ta shafa fauda da lipstick, ta feshe jikinta da turarukan Shek da ta gani a wurin, sannan ta tashi daga nan ta nufi kayanta. Ta janyo kenan jakadiya da ta fita karɓo mata abinci ta shigo. Bayan sun gaisa ta ajiye mata kayan abincin tare da madarar shanu mai sanyi. Murmushi Sulaisha ta yi kana ta ce, "Haba, duk wannan abincin haka? Gaskiya ba zan ci ba, madarar kawai zan sha." Ita ma jakadiya dariya ta ta ce, "To ai shi kenan, dama an fi so ki sha ta saboda akwai haɗi na musamman a ciki. Kin ga kuwa faɗuwa ta zo daidai da zama." Sulaisha bata ce komai ba ta ɗauka ta sha. Bata ajiye ba sai da ta shanye tas saboda haɗin ya yi mata daɗi sosai. Cikin jin daɗi jakadiya ta shiga taimaka mata ta shirya. Sai da ta sa mata komai kana ta juyo. Masha Allah kan ba ƙaramin kyau gimbiya Sulaisha ta yi ba, ta fito sarauniyar ta sak kuma amarya. Abin ka ga farar mace sai wankan ya mata bala'in kyau. Gaskiya ba ƙarya gimbiya Sulaisha ta ɗauri iya ɗauruwa. A haka suka fito falon tana tafiya a hankali, kai da ganin ta ka san an yi mata ɓarna. Suna fitowa momi na fitowa da tawagarta. Su Latifa su ma sun yi kyau matuƙa Domin ɗinkin riga da siket ne na material. Momi ma lace ne a jikinta fari ƙar, ga kuma alkyabbar ta mai ruwan madara. Cikin girmamawa Silaisha ta je ta risina ta gaida Momi, ita ko ta yi saurin taro ta, tana hana ta dukawar ganin yanayin da take ciki. Sosai Momi ta yaba da Silaisha, zaunar da ita ta yi akan kujerar falon, tana sanya mata albarka. Su masu Latifa suka gaida Silaisha, inda suka shige jikinta sai faman koɗa ta suke, abin gwanin ban sha'awa. Fita Momi ta yi tare da su, yayin da su masu Gimbiya Habiba sun fito zuwa harabar masarautar, inda nan ne aka kafa rumfuna, aka ƙawata wurin sosai da kayan alatu. Cikin girmamawa suke gaisawa da juna, inda Gimbiya Habiba ma irin kayan jikin Momi ne a jikinta, yayin da Fulani Zuwaira da mai babban ɗaki kuwa suka sa nasu iri ɗaya. Gaskiya dai kowa ya yi kyau, abin ba a magana. Haka suka ɗunguma zuwa inda za a yi taron, domin wuri na musamman aka keɓe wa matan sarakai, dukkaninsu a can suka zauna har Momi. Sheikh Jalaluddin kuwa yana can faɗin mai martaba tare da su Jafar da Ahmad da ya zo yau ɗin nan, saboda Sauban ya gaya masa. Haka ya baro matarsa ya zo, wanda sanadiyar zuwan shi ne mai martaba ya tura neman Sheikh Jalal. Su dukansu suka shirya tsaf cikin manyan kaya, yayin da Sheikh Jalaluddin yake cikin ɗinkin riga da wando mai matuƙar tsada. Kai da ka kalle shi ka san naira ta koka a wurin. Sannan ya ɗora milk ɗin alkyabba da milk ɗin hirami, haka ma takalmin ƙafarsa milk ne, abin gwanin ban sha'awa. Yana zaune falon mai martaba, Ahmad sai tsiya yake mishi, shi dai yana zaune bai ce mishi komai ba, domin duk abin duniya ya biya dame shi. Mararsa ciwo kawai take, ga na'urarsa kuwa ta ƙi kwanciya, sai da ya ɗaure ta da mazargin wandon shi. Limshe kyawawan idanuwan sai kamar wani mai jin bacci, duk abin da Ahmad ke faɗi yana jin shi, amma ya mishi banza ya kamar bai ji ba. Su Sauban sai dariya suke yi ƙasa-ƙasa. Suna a haka Waziri ya shigo, ya ce su taso su fito gun taron, kai kuma Shek ka tsaya, yanzu za a fito da amaryarka sai ku taho tare. Hakan ya sa duk suka tashi suka tafi, inda suna fitowa su Zima na fitowa, su ma sun yi kyau sosai domin irin shigarsu ɗaya da su Hafsat. Wannan kuwa aikin Gimbiya Habiba ne. A haka suka ɗunguma zuwa wurin taron. Shi ko Shek mayar da idanuwan sai ya lumshe yana sauraron makomarsa, domin tun da yake a duniya ya girma ya san kanshi, bai taɓa shiga irin wannan yanayin da yake a ciki ba. Tunanin Silaisha duk ya biya hana shi sukuni. Idan ya rufe idon shi ita yake gani tana masa magiya, tana kuka a lokacin da yake karɓar budurcinta. A take sai wannan abin da ya ji a wannan lokacin ya dawo masa sabo, sai kawai wutar da ke cin shi ta ƙara ta'azzara. Ciwon da mararsa take masa ya fara damun shi, domin kallo ɗaya zaka masa ka san akwai abin da yake damun shi. Duk da ƙoƙarin shi na ɓoye damuwarsa a kowane hali, amma wannan ta kasa ɓoyuwa. Tunani yake wai me yake damun shi ne haka? Me yake kawo masa wannan sauyin? Anya kuwa wannan yarinyar mutum ce? Sallamar da Jakadiya da Sifiriti ke yi ya katse shi daga wannan tunanin da ya lula. Amsa musu ya tare da buɗe limsassun idanuwansa. Jakadiya ta ƙaraso inda yake tare da risinawa ta ce, Allah ya taimake ka, ga amaryar Kalilla ta ce na kawo ta nan ku fito tare. Ta ƙarasa zancen tana nuna mai Silaisha da ke tsaye gefen Firiti na dama, Zubu na gefen hagu. Yayin da Ahmad da wani buzu suka shigo falon suna faɗin, to ango, mai martaba ya ce mu zo mu yi rakiya. Shi dai Sheikh Jalal sake lamshe kyawawan idanuwansa ya yi. Ita ko Jakadiya ganin hakan ya sa ta miƙe tare da barin falon domin ta gama aikinta. Lura da suka yi kamar Sheikh bai da shirin tashi, ya sa buzun ya ce, ala gafarta malam, ku kaɗai fa ake jira. Ya faɗa yana murmushi. Dariya Ahmad ya kana ya ce, a to kai dai ga ya mishi Bilal. Dukkaninsu suka sa dariya. Bilal matashin saurayi ne kyakkyawa wanda ba zai wuce sa'an su Shek ba. Ɗa ne a gun Waziri, sai dai shi ɗin a ƙasar waje yake zaune domin a can yake aiki. Sai a lokacin Sheikh Jalaluddin ya tashi tsaye yana gyara zaman kayan jikin shi yadda Hajiya Babba ba za ta fallasa shi ba. Ya tako zuwa tsakiyar falon har ya wuce wurin da Silaisha take tsaye. A'a malam, ina za ka? Ga amaryarka fa kawo wani wuce ta. Da Allah tsaya malam, za ku jera ne kai da amaryarka. Ahmad ya faɗa yana roƙo hannun shi, wanda hakan ya sa shi tsayawa cak ba tare da ya ci gaba da tafiyar ba. Riƙo hannun Silaisha Zubute ta kawo ta daidai kusa da shi, kana suka fara tafiya a haka.
Ahmad da Firiti a gabansu yayin da Bilal da Zubi a bayansu. A haka suka fito tare da dumfarar wurin bikin, inda suna shiga wurin kuyangi suka fara watsin fulawoyi masu kyau da ƙanshi, wasu kuma na musu feshin turaruka har suka zo tsakiyar taron. Suleisha kuwa tun da suka fara tafiya kokowa ta fara yi da ƙafafuwanta, domin rawa suke yi kamar ba su iya ɗaukar ta, gashi kuma ƙasan tana mata ciwo. Wannan abin ya sa tafiyar ta bata sauri, hakan ya sa dole Shek ya biye wa tafiyar tata, saboda ya san ta ma yi ƙoƙari. Ai kuwa suna zuwa tsakiyar taron ta kasa gaba ta kasa baya, wanda hakan ya sa ta yi baya kamar za ta faɗi. Cikin zafin nama Sheikh Jalaluddin ya taro ta, ita kuwa ta riƙe hannun shi gam, sai kuwa suka yi tsaye suna kallon juna, ba su yi gaba ba ba su yi baya ba, sun ƙura wa junansu ido sosai kamar za su cinye juna ko ƙyaftawa ba sa yi, suna wa junansu wani irin sihirtaccen kallo da ba za a iya fassara shi ba.